Yuni shekara ta 2023, wanda ya daidai da 6 ga watan Zulhijja shekara ta 1444, a wannan littafi na Al'azkar na Imamun Nawawi. Don ba manta ba, ana magana ne game da abin da ya shafi rasuwa, zaman makoki, ta'aziyya da shauransu. To, kamar yadda aka yi magana a baya game da shi zaman makoki, zaman makoki babu da shi nassi da ya ce a yi ko kada a yi, kuma an san ana mace-mace. To wannan ce ta jawo matsalar da aka dinga saɓani a nan Kano da ragowar ƙasashe, wanda aka samu saɓani mai zurfi tsakanin malaman Madabo da kuma malaman Tijjaniya, duk da cewa su kansu malaman Madaban wasu su Kadirawa ne, wasu kuma Tijjanawa ne. To kun san Malam Muhammadu Salga radiyallahu anhu, Allah ya sa albarka iliminsa da kuma ɗalibansa, kuma ɗalibansa suka zama su suka fi yin cida a cikin wannan ƙasa tamu ta Kano da kuma ragowar gefe. To su malaman Madabo suna ganin ya halatta a yi zaman makoki, kuma ya halatta a yi sadaka 3, 7, 40 shekara. Su kuma almajiran Malam Salga suna ganin baya halatta a yi zaman makoki. Shi yasa ma za ka ga Tijjanawa idan suka zo barin duniya sukan yi wasiya kada a yi musu zaman makoki. A waƙar Malam Mudi Speaking yana cewa kada a yi masa zaman makoki. To sannan kuma su malaman Madabo suna ganin za a yi sadaka 3, sadaka 7, sadaka 40, sadaka shekara. Su kuma almajiran Malam Salga suna ganin a'a, ba za a yi uku, sadaka 3, sadaka 7, sadaka 40, sadaka shekara ba. Wannan ya sa suka yi ta rubuce-rubuce a tsakaninsu da kalmomi masu kaushi a wannan lokaci, har ma ta kai lokacin da kowannensu a littafinsa ya faɗi abin da ya faɗa na hujjojinsa. To amma babu nasi da ya ce a yi ko kada a yi. Kowa yana ƙoƙarin ya samu wani dalili ne da zai ƙarfafi fahimtarsa da yardarsa da amincewarsa. To amma su malaman Madabo rubuce-rubucensu ba su yawa kamar na malaman Salgawa ba. Kun san su malaman dacen kamar na Tijjaniya su ne kamar Izala yau, domin a wancan lokacin su ne suka zo da bayani kan gyara akan abu kaza ba daidai ba ne, abu kaza ne daidai, abu kaza ne daidai. Kamar yadda ake rigima da yan Izala a da can, to su ma ka ake rigima da su akan wannan, har kuma duniya ta canza. To haka duniya ta gada, kamar yadda Kadirawa su ma aka yi lokacin da aka yi ta rigima da su akan tasu fahimtar, har kuma suka zo su kuma suka yi sanyi. Haka duniya take, an fahimta. Kaga ita kanta Izalar sai aka yi ta Jos, ita kuma ta fi ta Kaduna zafi. To haka al'amura suke. To amma shi zaman makoki, an san ana rasuwa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba wanda ya ce ga yadda ake, kuma da ana yin wani abu sananne da an faɗa. To amma kuma tunda babu wani nasi da ya ce a yi kaza ko a bar kaza, to fahimta tana nan. Kamar lokacin da aka dinga rigimar Ƙabalu da Sadalu, kaga wancan shi Dutse Baban Hanne ya tashi tsaye na cewa ma duk ɗan Ƙabalu kafiri ne ma, kaga da shauransu. To irin waɗannan, to kullum abin da yake cutar musulmi hankali da ilimi da fahimta. To shi ne sai ya kawo a dinga samun wanda ya ce kaza, wanda ya ce kaza, wanda ya ce kaza, da kuma wanda ba zai karanci abu yadda ya kamata ba. To shi sa kuke ganin yanzu alhamdulillah su kansu 'yan Tijjaniya wasunsu suna zama makoki, wasu ba sa yi, wasu 'yan Izala suna zama makoki, wasu ba sa yi. Sannan sadaka 3, sadaka 7, sadaka 40 da shekara, akan samu wasu 'yan Tijjaniyan ma sukan ɗanyi, wasu kuma ba sa yi. Amma da malaman Madabo da malaman Kadiriya sun yi tarayya akan wannan. Shehu Ɗan Fodiyo kuma ya yi magana akan wannan. To amma kullum abin da ya kamata ka fahimta shine ina ne inda malamai in a da can ne Ina sahabbai suke, ina tabi'ai suke, ina tabi'u tabi'ina suke? In ko bayan su ne, to shikenan kowane malami a ƙarni na huɗu zuwa yau hularsu ɗaya, daga shekara ta 400 da wani abu bayan hijira zuwa yanzu, duk hularsu ɗaya, sai dai wani ya fi wani, kamar irin su Ibnu Taimiyya, su Ibnu Hazm da waye, sai dai wani ya fi wani kaza ko kaza ko kaza. Da aka babu maganar abu da to yanzu ma abin da za mu karanta yanzu kuma ci gaba daidai da waɗannan abubuwan. Kamar misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam da na Aisha ta ce a Ramadan da ba Ramadan ba baya wuce aya, baya wuce raka'a 11 ko kuma 13. Amma Sayyidina Umar a lokacinsa da aka zo ana tarawihi raka'a 26 ake, kuma ga waccan raka'a 11 ko 13 da Annabi Aisha ta faɗa, ba wanda ya ga yayi laifi. Ko da waɗansu sun ce da kai ai Ubay bin Ka'ab kafin ya fara ya yi raka 26 da raka 11 yake, amma dai daga baya malamai raka 26 suka sani, kuma ga raka 11 nan da aka ce Annabi na yi, ko raka 13 ga ta yana yi, amma ba a koma ta kanta ba. Aka dawo aka koma raka 30 da Ar-Rahman, inda ake soke Ƙur'ani da waɗansu tsirarin masallatai wanda mutane da yawa ma ba sa zuwa sallah can saboda tsabaitawa. Alhaji Bashir Tofa, Allah ya ji kansa, shine wanda ya fara kawo hafizai su yi saukar karatun Ƙur'ani a tarawihi. Daga nan 'yan boko da attajirai suka ɗauka, sannan kuma Halifa Malam Isa Karabiu shi ma aka ɗauka a masallacinsa aka kama ana yi. To duk irin waɗannan abubuwa da suke tafiya, kullum za ka dinga awo da meye abin da magabata suke kai, meye ilimi, meye tunani da shauransu. To yanzu ma inda za mu sake karantawa kenan a game da abin da ya shafi rashe-rashe. To za mu tashi akan cewa fasulun fil isharat. Ai mun karanta nan wannan inda ka sa da ka ba daidai ka sa alama ba, ai mun karanta wato haka yake. To fasulun fil isharati ila ba'd ma jara min ad-dawa'in fil islam. Wannan fasali zai magana game da annoba corona da aka yi, da kwalara da aka yi, da yar Gusau da aka yi, da kwakuduba da aka yi, da ciwon yunwa da aka yi. Duk waɗannan cutuka da aka dinga yi ba sababi ba ne. Yanzu ma United Nation ta ce a shirya wa corona da tafi corona, tunda yanzu lokaci ne kuɗi kawai da mulki, money and power, money and power, money and power. Yanzu duniyar da muka shigo kenan, sai zikirin Allah kawai shi zai ceci mutane. To wannan annoba har abada ɗan adam ba zai daina ganin annoba ba, ko ta ƙarya, ko ƙagaggiya, ko shiryayya, ko ta buƙata, ko ta jarrabawa, ko ta gwaji. Su za mu ta gani yanzu. Su kuma waɗancan ta rashin wayewar zamani da rashin ilimi da jahilci da kuma ɗabi'a ta rayuwa. Kun ga an yi kwalara, kuma akan yi ciwo na 'yan rani, akan yi kurkuru, sannan kuma aka zo a yi bakon dauro, sannan aka zo a yi kyanda, aji shi ne 'yan ranin ce, da kuma ga ƙarzuwa. To wancan a lokacin akwai jahilci da ƙazanta da rashin ilimi da rashin isasshen wayewa da magani. To annoba haka take, a ɗan adam ba zai rabu da yin annoba ba. Kamar yanzu misali, in damuna ta yi ƙarfi, malaria gidajen mutane, wannan ya malaria, wannan malaria, yaro malaria, babban malaria. Saboda me? Saboda sauruka suna haihuwa, kuma kwatoci a buɗe ko babu yashewa. To shine yanzu malamin zai gaya maka cewa tarihin annoba da aka yi, amma kuma bai kawo waccan annoba wadda aka yi ta ta farko, wadda aka yi ta kafin haihuwa Annabi Isa alaihi salam, wadda kusan mutum miliyan 50 ne suka rasu a wancan lokaci, kusan rabin duniya ta gabas. Mu dama a nan wasan da zama mu bari a zancen mu Mu ma haka a yanzu ma da duniya ta ci gaba, mai ake zance namu? Sai dai wani da can zai yi tsalle ya rubutu ya ce a Najeriya ana kaza, a arewa polio kaza, wanne zai zo ya ba mu labari. Amma mu har yanzu ba mu da hankalin da za mu ce ga magana, sai dai a faɗa a zo a gaya mana, shikenan mu 'yan sauraro ne kamar liman na huɗu ba, saboda kidahumanci da jahilci da son zuciyar mulki. To shine yanzu zai gaya maka annoba, saboda mai dan kada hankalinka ya tashi. Da yawa mutane da aka kama corona sun ruɗe, sun ɗauka cewar kamar duniya za ta tashi. Wani magani ke kamar ƙarshen alkiyama ce ta zo. Ko haka ake tashin alkiyama kawai sakaka? Ba haka ake sake. Annoba ciwo ne da yake zuwa da can saboda jahilci da ƙazanta da rashin tsafta, rashin magani, rashin likitanci. Domin da likita sai babban mutum, sai sarki, shi kuma sai wanda yake kusa da sarki ko kuma wanda yake da alaka da wanda yake kusa da sarki, shi kaɗai ne likita zai duba shi. Amma kai ya ayi wannan, sai dai ka je ka nemi maganin kan titi, yar mai ganye ta baka abin da za ta baka kawai, ka yi buga buga ka kara shi. Amma likita da in ba a gidan saraki ba, ba inda za ka ga likita, sai gidan Fir'auna, sai gidan manyan shugabanni. In ka san daman ana yi don kuɗinka sun zube, to daman an taɓa zubar da kuɗi kafin naka. In an maka sata, dama an taɓa wani sata kafin kai. To da haka kada ka dinga tada hankalinka. Kamar yanzu misali, an zo an ce an cire kuɗin mai, kowa ya je ya shiga uku shi kaɗai. To kai kuma ka je ka kama surutu, to surutu me zai ma? Me za ka yi da wannan yanayin da ka samu kanka? Rayuwar da ka samu kanka, ya za ka rayu? Kuma waɗanda suka shirya abin nan baka fi ƙarfinsu ba, sun fi ƙarfinka, kuma sai a yi ba kai, kai kamar sauro ne a mota ko kiyashi, in aka buɗe taga fita za ka yi. An gane? To taɓa ka lashe ne ila ba'ad ma jara, na abin da ya gudana mina ɗawa'i ne na annoba iri-iri fil Islam a lokacin musulmi na farko har zuwa lokaci. Wal maqsudu bi zikrihi, abin da yasa za a gaya maka wannan.